Salatuka ninnin ka shiga shugaba, gun kairil wara wanda baka yi kamar sa ba. Baban Fadima annabi ban ji irin shi ba, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Ya Al-Mustapha annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Sa ahalin sadudan fa ba za na guje su ba, mata yayaye na Mustapha da ban ji kamar su ba. Kai ahalil baiti jinin rasulu ba zan ki ku ba, duk wani mai isa da ɗaukaka ba zai kai ta ku ba. Duk begen da zan sahabu walla ba zan bar ku ba, sahabban Mustapha wanda rabbi bai yi kamar su ba. Duk wani mai isa da daraja ba zai kai ta ku ba, sahabban shugaba har a yau fa ban ji kamar su ba.
Ya Al-Mustapha annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba. Ka ci ga jarumin shugaban su ban ji kamar sa ba, baban Aisha masoyin da ban ga irinsa ba. Tsantsar soyayya shi yayi ta ban ji kamar shi ba, wato Sadiku masoyi gurin Al-Mustapha. Sai kuma jarumin sirikinsa ba zan bari shi ba, wanda fa kafirai da ya taho suke yin fargaba. Dan sun san wane Umaru ba za su tare shi ba, baban Hafsatu mu jinjina wa matar shugaba. Ya Al-Mustapha annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba. Dukkan baiti na ba zan wuce na bar sirikinsa ba, khalifa ne na uku ga Mustapha ba zan fa guje shi ba. Wato Sayyidi Usman ba zan bar ka ba, sahabin Mustapha mai dukiyar da ban ji kamar ta ba. To ku biyo ni muje domin mu gaida gwarzon jarumi, wanda idan ya fito makiyansa za fa su hau gumi, domin firgici da razani da tarin zulumi. Angon Fadima Imam Aliyu ba zan bar ka ba. Ya Al-Mustapha annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Yau wasu baitoci zan yi gumfiyayyen shugaba, rainan sai da Halima kun ji angon Zainaba, mai birnin Makka da Madina mai dutsen Safa, angon Aisha ɗan Amina ban ji kamar ka ba. Mai kyawun sura da kwarjini sai kai shugaba, idan fa ka kalle sa ba za ka so ka ɗauke idan ka ba. Kallo ya ƙare idan ka kalli manzo shugaba, duk kyawun Yusuf ba kai kwatan fa kyawun ɗaha ba.
Ya Al-Mustapha annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Kun ga wushiryarsa cikinta wani haske ke fita, gadin fulɗinsa mai kyan gani fa aina tabbata. Ƙanshin bakinsa ya wuce gare ni na ambata, kyawu ya ƙare da an kira fa angon Aisha. Mai kyawun saje baki wulk akan fuskar saja, ga gashin kansa luwai-luwai a zancen babu ja, ga fa idanunsa fari fefes ciki nasa babu ja, sai ƙwayar idan baka wul da ɗan launin ta ja.
Ya Al-Mustapha annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Ga tafiyar tasa daban da tamu kun ji fa shugaba, dan ba bambanci hagu da dama ba fa kamar mu ba. Tare suke tashi su sauka ban ji mai yin haka ba, duk girman daraja ta ɗan adam ba zai kai ɗaha ba.
Kalli sahu nasa ba, sai ya hau dutse ko a nan ba za fa ka kai shi ba. Wanga halitta ta shahar a yau fa ban ji irin ta ba. Zaɓaɓɓen Allah a barƙayya ban ga kamar ka ba.
Ya Al-Mustapha, annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Gurin haƙuri kan kadda ka ji ɗa dole ka sallama. Ya jure kyara da hantara gurin maƙiyan sama. Saboda yawan haƙurinsa suka sa ya ƙyale garin sama. Ya yau hijira ya tafi Madina, kun ji birnin shugaba.
Dukkan baiti na ba zan wuce na bar ulama uba. Su suka yo fice dan su gan mu mun zama kan gaba. Malam Umari da Kabiru ban ji kamar ku ba. Ga Malam Musa da Naziru sun so shugaba. Ya Al-Mustapha, annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba. Ga Malam Umar Abubakar masoyin shugaba. Sai Malam Nura da Basiru ban ji kamar ku ba. Sannan HODA basi ba za na wuce ka ba. Su suka jajirce har muke yaban Al-Mustapha.
Nan zan sa aya cikin yaban saman zo shugaba. Mu da muka yi baitin ya ilahu samu sahun gaba. Ni ce Fatima da Hauwa mai faƙaunar shugaba. Ga Maimunatu ta riƙe ka ya Al-Mustapha.
Ya Al-Mustapha, annabi angon Aisha, duk wani mai isa walla ba zai kai ɗaha ba.
Sai kuma Fatima ‘yar Haruna mai ƙaunar kace, wanda ya tsara yaban.